Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya zan faɗi abin da zai amfane ka sannan kuma ya amfani 'yan uwanka. Zan yi bayani ne wato game da ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi, ciwon baya, ruɗewar ciki. Kafin nan ku yi ƙoƙari ku yi following ɗina, sannan kuma ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan kuma wato ku yi liking. Zan yi bayani ne game da wato ciwon jiki, wato ciwon gwiwa, uric acid, sannan kuma da ciwon gaɓoɓi, wato da ciwon wato da ruɗewar ciki. Wannan magani kamata ya yi ma wato duk ma'aurata wato su rinƙa haɗa wannan wato magani ko kuma magidanta. Wannan magani yana da tasiri sosai game da wato wannan matsaloli da na faɗa muku. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa shi, insha Allahu za a samu nasara kuma a samu dacewa. Ga wa'inda ciwon baya yake damunsu, ga wa'inda wato gajiya za su ji kaman gajiya, ciwon gaɓoɓi in suka tashi da safe, ga masu wato ciwon gwiwoyi, wato uric acid, ga wanda kuma wato suke da matsala ta ruɗewar ciki. Insha Allahu su je su jarraba wannan, za a samu nasara sannan a samu dacewa. To ta wane hanya za a je a samu wato wannan magani? Wato abu biyu ne kuma masu sauƙi. Wato na farko za ku nemo lemun tsami ɗan ƙarami, lemun tsami za ku nemo ɗan ƙarami, wato sannan kuma abu na biyu sai ku nemo tuffa, wato apple kenan. Idan kuka nemo lemun tsamin ku da apple, yadda za ku haɗa wannan magani shine apple ɗin nan za ku yanka shi gida huɗu, haka za ku datsa shi. Idan kuka datsa shi biyu sai ku ƙara datsa shi gida huɗu kenan. Sai ku nemo ruwa kamar lita 1, kamar lita 1 ake buƙata. Don saboda kar ku sha wahala, ku nemo pure water kamar ƙwaya 2.5 ko kuma ƙwaya 3. Sai ku zuba a gora ko kuma ku zuba a wani abu mai murfi dai haka, ko kwano ko wani abu dai haka. Sai ku jefa wannan wato apple ɗin nan a ciki. Sai kuma ku yanka lemun tsami ku raba shi biyu. Yanka shi ne gida biyu. Idan kuka yanka shi sai ku matse wannan ruwa. Za ku matse wannan ruwa. Idan kuka matse wannan ruwan sai ku jefa da ɓawon da kuma za ku jefa dai ɓawon lemun tsamin a ciki. To misali idan kuka yi shi ƙarfe 6 na dare, sai kuma ƙarfe 6 na safe za ku fara amfani da shi. Kun fahimta ai. Idan kuka wato haɗa wannan maganganuwan da ƙarfe 6 na dare, ya gama jiƙuwan shi kenan zuwa ƙarfe 6 na safe, za ku sha kamar rabin kofi kafin ku ci abinci. Idan kuka ci abinci ma za ku sha kamar rabin kofi, an samu kofi ɗaya. Sannan da rana ma kafin ku ci abinci za ku sha, idan kuma kuka ci abinci za ku sha. Sannan da daddare kafin ku ci abinci za ku sha, idan kuka ci abinci za ku sha. To haka za ku rinƙa haɗa wannan wato na tsawon kwana 10 ko kuma wato na sati ɗaya. Wani ma sati ɗaya duk matsalar nan za ta kau, wani kuma kwana 10. ‘Yan uwa musulmai, wannan magani ingantacce ne, yana amfani ne wato ga masu uric acid, wato ciwon gwiwa, sannan kuma ga wanda ciwon gaɓoɓi ya dame su, sannan kuma ga wa'inda ciwon baya ya dame su, sannan kuma ga wa'inda suke da matsala ta ruɗewar ciki. Insha Allah wannan magani yanda na lissafa muku yana amfani, ku je ku jarraba, in Allah ya yarda za a samu nasara kuma a samu dacewa. ‘Yan uwa musulmai, ga masu buƙatar magani za ku iya tuntuɓar mu akan wannan namban waya kamar haka: 08028483060, ko kuma ku tuntuɓe mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka: Umar Islamic TV. Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu da bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.